Assalamu alaikum. Barkanmu da dawowa kashi na biyu na buɗe Bitget Cryptocurrency Exchanger. A wanga tutorial za mu dubi yanda za mu securing ɗin wallet ɗinmu domin kar wani ya samu shiga wallet ɗin ba tare da saninka ba. Za mu yi adding ɗin security features ɗin da anka riga anka gina a cikin Bitget Exchanger ɗin. Idan kun ƙare KYC ɗinku kuma an yi verifying ɗin shi successful, za ku ga canji wajen inda ke da deposit ɗin nan. Kamar yadda muka gani da yana nuna verify, amma yanzun ga shi nan yana nuna deposit, ma'ana KYC ɗinku ya wuce successfully kenan, sai dai ku fara depositing zuwa ga exchanger ɗin. Amma kamin ku yi depositing, za ku fara adding ɗin security features ɗin, domin idan ba ku tsare kuɗinku ba, babu mai tsare muku. Idan kun duba ta sama gaba ɗaya, za ku ga ɗan icon. In kun ka danna shi, zai buɗe muku wajen editing ɗin profile. Bayan ya buɗe, za ku ga ɗan arrow na nan ta sama gaba ɗaya. Idan kun ka danna wajen, zai buɗe ainihin wajen inda za ku yi editing profile. Daga buɗewa, za ku ga display name ɗinku da username ɗinku, random name ne ya yi generating. Don haka sai ku danna ku yi editing, ku sa sunan da kuke so wajen display name da kuma username. Bayan kun sa sunan da kuke so, zai shiga under review kamar yadda kuke gani hakan ga. Kun ga ga display name, ga username, dukansu suna under review bayan na canja su. Su ma bayan 'yan mintuttuka za su canja. So za mu je wajen security yanzun ga. Ga tab ɗin security nan. Idan kun ka duba, za ku ga security level ɗinmu yana nuna low, ma'ana babu security ƙwarai ga exchanger account ɗin. Don haka za mu yi adding ɗin feature ɗin security. Na farko, za mu yi adding ɗin Google Authenticator. Google Authenticator ga shi zai zama second step verification method ɗinmu. Bayan kun danna shi, daga key ɗin da ya generating nan, za ku yi copying shi, ku je cikin authenticator app ɗinku, ku yi pasting ɗin shi, ku yi adding ɗin key ɗin. Zai yi generating code. In kuka danna next, za ku ga za a tura muku OTP ta email. Don haka za ku je email ɗinku, ku ɗauko OTP ɗin, ku zo ku sa. Still bayan kun yi adding Google Authenticator, za ku ga security level ɗin har yanzu yana low. Don haka za mu yi adding ɗin number waya. Idan mun ka zaɓi lambar waya, zai nuna mana inda za mu sa lambar wayan mu. Ƙasa za ku ga wajen send code. Bayan kun sa number wayan ku, sai ku danna send code. Za a turo muku OTP ta lambar wayan ku, sai ku sa code ɗin nan, ku danna submit. Bayan kun danna submit, zai tambaye ku yi confirming ɗin OTP da za a tura kuma daga email ɗinku da kuma Google Authenticator app, sai ku sa, ku danna confirm. Idan kun ka danna confirm, za ku ga yanzu security level ɗinmu zai ɗaga daga low zai koma moderate, ma'ana standard security level ɗin da suke recommending kenan. Bayan in mun ka je ƙasa kaɗan, za ku ga wajen login password. Kuna iya canza login password kamar ga waɗanda ke login ta email, ta Gmail. Kuna iya adding ma account ɗin password wanda za ku iya login da password da email ɗinku idan kuna so. Ƙasa kuma akwai wajen adding ɗin anti-phishing code, wato code ɗin da za a kama turowa tare da duk wani email ɗin da zai zo daga Bitget, don ya kama zuwa da code ɗin, ku tabbata cewa lallai daga company ɗin message ɗin ya fito. Kuna iya adding ɗin shi nan, ku danna submit. Duk sanda za a turo muku message daga Bitget, za ku gan zai zo da code ɗin ta ƙasa don ku tabbata cewa daga gare su ya fito. To, a wannan ne muka kawo ƙarshen tutorial ɗin yadda za ku yi securing account ɗinku na Bitget bayan kun yi KYC kamin ku fara transaction cikin exchanger ɗin. Sai mun gamu bidiyo na gaba.